Wilaya takawiniya, wal amru wilaya tashri'iyya. Saboda haka a nan suka fassaro wannan kalma. Ma'anar wilaya takawiniya, kamar yadda suka kawo a gurguje, shine cewa ya samar kawai, ba ya kwaikwaya daga wani ba ne. So da aka yi samar da halitta, ya samar da yadda kuma za a tafi da halitta ɗin. To a cikin wannan wilaya takawiniya, Allah ta'ala ya sanwa waɗansu bayansa tsarkaka ma'asumai, ya san musu wani nau'i na irin wannan samarwa ɗin. Alal misali, ya baiwa annabawa mu'ujizozi wanda za su iya samar da abu ko da babu shi, kuma ya samu ya yi aiki mutane su gani. Saboda mene? Saboda mutane su tabbatar da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Har kuma ya samarwa da waɗansu daga cikin ausiya, haka nan kuma ya baiwa waɗansu daga cikin auliya, amma ba duka ba, ya ɗan san musu wani ɓangare ne, ya yi musu tagomashi wanda ruhinsa ta tsarkaka, ruhinsa ta ɗaukaka, ta bunƙasa, ta samu kusaci da Allah subhanahu wa ta'ala. Gwargwadon kusacin bawa da Allah ta'ala, gwargwadon yadda zai bashi wannan nau'i na ni'ima, wannan nau'i na samarwa. Na yadda za a rayu, yadda za a yi tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, haji da sauran mu'amaloli, cinikayya, ajiya, rance, auratayya, saki, ko da faɗa ne da rigima da sulhu, duk abin da za a yi a rayuwar nan. To malamai sun iyakacin ƙoƙarinsu sun fitar da wato abin da ya shafi wato hukunce-hukunce dangane da gudanar da rayuwar al'umma. Baya ga wannan, har wala yau kuma, tunda yake shi wannan manzo mai tsira da aminci manzo ne wanda ya kasance daga shi ba wani manzo daga nan har ranar alkiyama. Saboda haka ya zama kenan akwai tsananin buƙata na a samar da waɗansu gaggagaggan jagorori wanda za su riƙe wannan amana, su riƙe wannan masa'uliya ila yawmil qiyamati. To tun da rayuwa a imma ta riga ta ƙare tun a farko, tun daga imami na 11 rayuwarsu ta riga ta tafi, sannan kuma akwai rata mai tarin yawa kafin imami na ƙarshe ya bayyana, shine sahibul amru, sahibul asr wa zaman, arwahuna lahu fida. To kafin ya bayyana akwai rata. To a nan ne kuma aka samar da abin da ya shafi ulama'u, wanda suka ɗauko wannan masa'uliya suka fassara wa mutane yadda za su rayu a ƙarƙashin wannan rayuwa ta duniya, sawa'un a ƙarƙashin sarakuna azzalumai ne ko kuwa masu adalci ne. Kamar yadda wani hadisin Annabi alaihi salam ke cewa aljihadu malun ila yawmil qiyamati la yanqusuhu adalu adilin wala jawru ja'ir. Saboda haka sai zamanto su sun fassara wa mutane yadda za su rayu a daidai wannan lokaci har ma zuwa bayyana sahibul asr wa zaman. Bayan ya bayyana zai ci gaba da gudanarwa da kasan da samarwa da hukunta rayuwar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ila yawmil qiyamati. Kuma Imam Khomeini sai ya ce musu ai dole ne a samar da gwamnatin musulunci. Sai suka kamar bai fahimta ba. To fa haka nan suka tashi suna ta musayar yawo, ko ya fahimta ko bai fahimta ba, ko me yake nufi, Allahu alamu. To bayan da aka samar da hukuma islamiyya a Iran, sannan suka fara fahimta me imamu yake nufi dangane da waccan magana da yayi. Sannan kuma suka ga irin gudunmawa hatta da shawara da irshadi, banda ma gudunmawa na dukiya da sauran kayan musan kayan tasirifi. To sannan suka fahimci cewa ai lalle ba zai yiwu a bayar da gudunmawa ga waɗansu al'ummar musulmi ba matuƙar ba a samu gwamnatin musulunci ba. Wata'ala shi kaɗai ne ya san abin da ya ajiye a ƙasar, amma wani ɗan adam bai san me aka ajiye a ƙasar ba. Don har yanzu binciken da ake yi a wannan ƙasar na arziki To har yanzu wani gurin ko hannu bai je kansa ba na bincika. Wato kenan kai ka ce Allah subhanahu wata'ala ne ya yi wa nahiyar Afirka, ko mu ce duniya ga baki ɗaya, kyauta da wannan ƙasar tamu. To amma a yanzu irin ɗimbin arziki da yake malala a wannan ƙasar, tambaya, ina ake yi da shi? Kaga an wayi gari su al'ummar musulmi ba su da rabo a cikin wannan arzikin. Idan ma suna da rabo, sai dai ɗan abin da mutum zai ci isa, wanda ake sa waɗansu su dafe waɗansu madafu a su riƙe kafan a tatsi saniya, to illa iyaka irin wannan. Amma a samar da arziki wanda za a kai gudunmawoyi zuwa ga waɗansu al'ummar musulmi, sawa'un suna cikin halin yunwa ne, ko suna cikin halin yaƙi ne, ko suna cikin halin annoba ne na talauci da rashin lafiya, to fa ba zai taɓa yiwuwa ba a kai shi wannan gudunmawar a wannan ƙasar sai an samu hukuma islamiyya. Domin ita hukuma islamiyya ita ce kaɗai wacce za, wato shi waliyin faƙih, jagorancin malami, shi ne yake gudanar da ita, shi yake iko a kanta, shi yake da sultani a kanta, shi yake da tasrifi a kan dukiyar ƙasar gabaki ɗaya. So da haka kaga a hankalce idan mutum ya fahimta, to babu shakka wilayatul faqihi mas'ala ce larura wacce ta zamanto lazim, dole ne su al'ummar musulmi su tashi a tsaye su yi gwagwarmaya iyakacin iyawansu don su samarwa da al'ummar duniya, ko da a taƙaice su samarwa da al'ummarsu wannan mafita. Amma a yanzu kaga dukiyar ƙasa ba tana hannun musulunci ba ne, ba tana hannun al'ummar musulmi ba ne, ba ma haka ba, dukiyar duk duniya ma. Amma mazaje ne jarumai masu kare ƙasa, ya ce duk ba mu ji wannan ba. Ya ce amma jana'iza akwai tanadin da musulmi suke da shi a musulunci, haka kuma su ma kiristoci, ce to wannan ba daidai ba ne. To kaga wannan ya nuna maka kenan shi ne yake da amsar mas'alar rayuwar Kirista da musulmi a wannan kafar. Kaga aikin wali faƙi kenan. Idan abin ɗan ƙaro kaɗan ne, haka zalika aka ce abin da ya faru, shi ma na taɓa kawo wannan misali, shi ma wani mutum ya taɓa rasuwa a Kaduna. To shi mutumin Kirista ne haka, ko kuma ba Kirista ba ne, Allahu alam, wani iri ne dai, ba dai musulmi ba ne. Ya rasu yana da mata 10. To matan nan nasa 10 da ya rasu ya bar, ya musulunta ne. To da ya musulunta, kafin ai haka ai haka sai ya rasu. Bayan ya rasu sai aka ce to ya za a yi da rabon gadon mata 10, tunda gashi shi ya mutu musulmi? To duk Kaduna aka nemi malamin da zai ba da amsar wannan matsalar aka rasa. Amma daga ƙarshe, daga bisani, wani bawan Allah ya ce to bari in gaya muku gaskiya, abin da za a yi, gaskiyar magana, ku tafi Zaria, ita ce kadai magana.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To har ma wani ya ce to a je Zaria kuma gurin wa kenan kake nufi? Ya ce ai kun san abin da nake nufi sarai. Saboda haka aka taho Zaria. Ala ayyata hal, aka zo aka ce gafata malam, ga abin da yake faruwa, wani ne ya musulunta ya rasu, amma kuma yana da mata 10. Yanzu ya za a yi da rabon gadansa, tunda a musulunci ana mata huɗu ne? Sai malam hafizahullah sai ya ce wannan ai shi ya fi komai sauƙi. So da haka malam ya tashi zaune ya ce musu ai ƙuri'a za a yi. Idan aka yi ƙuri'a sai a samu takardu guda 10, guda huɗu sai a rubuta matar aure, matar aure, matar aure. Guda shida kuma sai ko dai a rubuta ba aure, ba aure, ba aure, ko kuma a bar takardar ma haka ba rubutu, duk ɗaya ne. Idan aka kudindine takardun nan aka yamutsa su guda 10, to su kuma matan sai a ce su yi layi, sai a ce to kowace ta zo ta ɗau ɗaya a cikin takardun nan. Duk wacce ta ɗau ɗaya sai a buɗa, in aka gama ta aure sai a ce to koma can ki tsaya. Haka nan, haka nan, kaga la muhalata guda huɗu za su ɗauka. Idan suka ɗau huɗu, To sauran shidan, dan kar su ce ba a yi musu adalci ba, sai a ce kowace ta zo ta ɗauka ta takardar, kuma ba lalle ne su ɗau hudun a jere ba ai. Saboda haka sai ya zamanto shida sun ɗauki wanda ba aure kenan. Malam ya ce to in aka yi haka sai a ce to waɗannan guda huɗu su ne matan aure. Su kuma wannan shida, da yake musulunci addini ne na adalci na tausayi, ya ce sai a yi musu ihsani, sai a ce to ku sauka lafiya, Allah ya ji kan mijinku. Ko ba a lura ba? Wannan.